'Yan uwa musulmi, haƙƙin Allah shine na biyu kai tsaye idan haƙƙin manzan Allah shine na biyu kai tsaye idan ka cire haƙƙin Allah. Shi yasa cikin Alƙur'ani sai mu ga Allah ta'ala yana gayan haƙƙin shi kai tsaye, sai mu ga ya gaya haƙƙin iyaye. Har ma mutum ya iya tambaya ce, to wa ina haƙƙin manzan Allah? Ka dubi aya a cikin Suratul Baqara, Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. A yayin da Allah ya riƙe alƙawalin banu Isra'ila, wani alƙawali ne Allah kai da su? Kar ku bauta ma kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye bi ku kyautata musu. Kaji alƙawali, ina haƙƙin annabi kenan? Ba a gayi ba. A Suratul Nisa Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah shi kadai, kuma kar ku saki ku haɗa shi da komi wajen bauta. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye ku kyautata musu. Kaga ba a ga haƙƙin annabi ba. A cikin Suratul An'am Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Kace ku zo in karanta muku abinda ubangijinku ya haramta a gare ku, shine kar ku haɗa shi da komi, kuma iyaye guda biyu ku kyautata musu. Har yanzu ba a ga haƙƙin annabi ba. A Suratul Isra'i Allah ya ce wa qada rabbuka, ubangijinka ya hukumta, ya yi umarni, Allah ta'budu illa Allah wa bil walidaini ihsana. Kar ku bauta ma kowa illa iyahu wa bil walidaini ihsana, sai shi kadai, kuma iyaye biyu ku kyautata musu. To ina haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba a ambace shi ba saboda gwama yake da haƙƙin Allah. Duk musulmi ya sani ba a shiga musulunci sai da kalmar. Kaga ba kalmatai shahada ake cewa ba, kalmomi biyu, a kalma guda ce. Amma in za ka faɗin ta sai ka ji ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce ma bai isa ba. Har yanzu ka guda ba ta ida shiga musulunci ba, sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kenan gwama yake haƙƙin na Allah da annabi ko? To shi yasa 'yan uwa musulmi muke ganin Allah ta'ala ya gwama haƙƙin shi da haƙƙin annabi wajaje da dama. Saboda mi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka iya bin Allah sai ka bi shi. Duk wanda ya bi Allah bai bi annabi ba, wallahi ƙarya ce yake. Ba a bin Allah sai in an bi annabi. Ƙofar biyayya ga Allah ita ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai an biyo ta nan. Saboda haka duk wanda yake ganin ya biya haƙƙin Allah amma bai biya haƙƙin annabi ba, to Allah baya karɓa. Allah baya karɓa. Ko kiran sallah ba mutum za yi kiran sallan baya inganta in yace ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ƙara da mi? Ashhadu anna muhammadan. Yanzu da mai kiran sallah zai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ƙetare ya ce nan ne na yarda da shi, ɗayan ban yarda da shi ba. Ina kiran sallan ma kwata-kwata bai yi ba, bai inganta ba. Dole sai ka maimaita sunan Annabi Muhammadu tare da sunan Allah. Wato shi yasa wani mai hikima yake cewa wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi. Allah ya gwama sunan annabi da sunan shi. Idza qala fil khamsil mu'adhdhinu ashhadu, idan a cikin kiran salloli guda biyar mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Haka Allah ya ciro mai suna daga sunan shi dan ya girmama shi, ya ɗaukaka shi. Mai al'arshi shi ake ce ma Mahamudu, shi kuma wannan ake kiran shi Muhammad. ‘Yan uwa musulmi, wannan kalma mai daraja, kalmar shahada, da wannan ɗayan cikon nata, shahadatu anna Muhammadun Rasulullah, malamai sun gayi cewa tana da wasu sharuɗa guda huɗu, wanda duk wanda ya kalli wannan kalmai tashi ta shaidawa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, amma aka rasa ɗaya daga cikin hudun nan, to kamar ya rasa kalmar ne, bata tabbatu ba. Ɗaya daga cikinsu shine yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a cikin duk abin da ya umarni da shi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da abu, wani ya yi umarni, ba a sauraron umarnin wani. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kalli gabas, sai wani mai girma ya zo ya ce a kalli yamma, to sai a kyala maganan mai girma, ko da ba a yi faɗa da shi ba. Dan wani ya ɗauka dole sai an yi rikici. A'a, shi mai girma ƙyale shi ake a yi kamar ba a ji maganan shi ba, kawai sai a kalli gabas, saboda nan ne wanda ya fi shi girma ya ce a kalla, kuma saboda haƙƙin na manzon Allah yana gaban haƙƙin shi. Yana cikin wato alamomi na cewa mutum jahili ne a addinin shi, Allah ya ba shi matsayi a addini ya dawo yana takara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ayi kaza, shi ya ce ayi kaza saɓanin shi, wai ya ga an saɓa mai, wallahi tallahi saɓa ma zai. In dai annabi ya ce ayi kaza, kai ka ce ayi saɓanin shi, yo ko ma ganin ka muna yi, balle a tsaya tattauna zancen wai. Dan haka yana cikin rashin kai, yana cikin jahilci.
Allah ya ba mutum matsayi ya dawo wai yana gwagwarmaya da annabi. Annabi ne zai ce ayi kaza, kai ka ce a yawai ka ɗora ganin waya matsayinka yake. To in dai wannan kotan ne, ba ka da matsayi, banza ne kai, banza bazara. Don haka ba wai wani mai matsayi ba kuma daraja a duniya, Allah bai gwama wani da annabi ba, babu shi. Wanda Allah ta'ala ya ce in annabi ya ce shi ya ce a tsaya a duba, a'a, babu shi. In dai annabi ya riga ya faɗi, to babu wani mutum da ake saurare. Don haka wannan wato sharaɗin shine ya zamanto duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi umarni zaka aikata shi gwalgwadon iyawarka, kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na umarce ku da wani umarni to ku zo da shi gwalgwadon iyawarku. Kamar yanda Allah mai girma ya ce waɗanda suke saba wa umarnin shi su yi hankali kar wata fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. Na biyu shine gazganta shi cikin duk abin da ya ba da labari. Shaidawa lalle annabi ma'aikin Allah ne bai cika, dole sai in ka gazganta shi cikin duk abin da ya ba da labari. Duk abin da ya ba da labari, kai in dai annabi ne ya faɗi, kawai zuciyanka ta karɓa kuma ka gamsu. Ba ka tsayawa kana auna maganar annabi da ƙwaƙwalwanka, wato lalatattar ƙwaƙwalwa. To inda ƙwaƙwalwa za a auna, da wace ƙwaƙwalwa za a auna? Ai ƙwaƙwalen mutane hawan hawan ne, wata ta ɗara wata. In ka ce in Allah ya magana ko annabi dole sai in auna da ƙwaƙwalwa, in ya yi daidai a karɓa, in bai daidai ba a maida. To da wace ƙwaƙwalwa kenan a cikin ƙwaƙwalen mutane, da wace za a auna, wace ce ma'aunin? Don haka wato ƙwaƙwalwar ɗan adam da hankalin ɗan adam, inda hankalin mutum kaɗai ya isa ya gano gaskiya, da 'yan filo sun zama manyan waliyan Allah. Amma saboda hankali da ƙwaƙwalwa kaɗai bai isa ya gano gaskiya ba, shi yasa suka buga ga katanga, suna ta bincike, suna ta nema, suna ta nema, kwatsam sai suka kai mai duci karo. Haka yawanci 'yan filo suka hallaka, suka zama rubugaggu, mahaukata, marasa kai, marasa fahimta. Ya zama wata magana in sun faɗi ma ta zama abin dariya ma. Saboda mi? Saboda su ba su yarda ba da cewa da wahayi ake iya gano gaskiya. Abin da suka sa gaba shine da hankali ake gano gaskiya shi kaɗai. Ƙarya kake. Hankalin ɗan adam da ƙwaƙwalwar ɗan adam kaɗai bata isa ba ta kai shi ga gaskiya, dole sai tare da taimakon wahayi. Idan ka sa wahayi gaba, ka dawo da ƙwaƙwalwarka da hankalinka yana bin wahayi baya, to insha Allahu taƙam taƙam har cikin aljanna za ka shige. Amma idan ka maida wahayin Allah baya ko ka maida shi kote, ka sa hankalinka da ƙwaƙwalwarka ita ce gaba, ita za ta gidan ka zuwa ga gaskiya. Duk abin da ka auna ka auna ka gaba ya ka ce kawai kawai ba yiwa, kawai ƙarya ne. To insha Allahu gum za ka kai makatanga karo. Shi yasa yanda kaga cewa hankali da ƙwaƙwalwa ba su gano daidai su kaɗai sai tare da taimakon wahayi, to haka nan ne ido bai gano daidai sai tare da taimakon haske ko? Kaga ai mutum yana gani, amma in babu haske ka isa ka gani? Sai tare da taimakon haske. In kuma ka isa ka ce a kai idon ka zai gani, baka buƙatar wani haske, kawai da idon ka za ka gani, a tura ka yanzu cikin wata bukka a rihe ka gani in ka gani. Don haka ga idon ƙuru-ƙuru, amma sai tare da taimakon haske sannan ganin yake tabbatuwa. To ƙwaƙwalwarka da hankalinka ga su akwai kuma cikakken ma hankali, amma shi kaɗai bai isa ba ya gano gaskiya, ya gano Allah da sifofin shi, sai in wahayi ya zo ya taimaka mashi. ‘Yan uwa musulmi, shi yasa dole ne wanda ya yarda da musulunci, ya furta kalmar shiga musulunci, to yarda cewa duk abin da manzon Allah ya ba da labari gaskiya ne. Bayan ka gazganta ta, ka ci gaba da aune-aune da hankalinka, domin manzon Allah bai ba da labarin abin da ya ci karo da hankali ko ya saba ma hankali. A babu wannan. Malamai ma sun wallafa littafi akan cewa babu cin karo tsakanin hankali da dalilai wanda suka tabbata a musulunci. Ɗan uwa musulmi, mu sani cewa manzo Allah sallallahu dama mai gaskiya ne, abin gazgantawa, baya furici akan son zuciya sai wahayin da Allah yi mai. Saboda haka ko ma wace hujja ka dogara a kanta, in ka yarda kan mayar da wani labari wanda manzon Allah ya ba da, to ka sani cewa ka warware kalmar shahadanka. Ko ma wani dalili ka kawo, in dai ka yarda ka tunkuɗe labari wanda annabi ne ya ba da shi, wallahi wannan kalmar taka ta tashi daga aiki. Cewa ka yarda annabi Muhammad ɗan aikin Allah ne, ƙarya kake, ko sau dubu ka maimaita. Abu na uku, ‘yan uwa musulmi, shine dole sai mutum ya nisanci abin da manzon Allah sallallahu ya hani kuma ya tsawatar da gare shi.
Musulmi duk ababen da manzon Allah ya hani game da su, kar ya kusance su, yi nisa da su, kamar yadda ya tabbata manzon Allah sallama da kanshi ya ce, duk abin da na hane ku, ku nisance shi. Abu na huɗu, ‘yan uwa musulmi, shine ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da manzon Allah ya shari'anta. Duk shari'ar da ba manzon Allah ba ne ya zo da ita, manzon Allah shekara nawa yana matsayin annabi, manzo, ɗan aiken Allah? Duka cikin shekarun shi shekara 23 ce. To cikin wannan shekara 23, duk abin da ya zo da shi shine addini, shine bautar Allah, shine za a bauta ma Allah da shi. Idan ka samo wani abu daban kuma da aka bincika aka ji babu shi cikin shekarun dan 23, to insha Allah wannan abun ba addinin Allah ba ne. Kawai wani abu ne wanda wani ya ga ya dace ko ya ga ya kamata. Amma addinin Allah wanda za a bauta ma Allah shine wanda shi annabin ya shari'anta. Don haka duk wanda ya bauta ma Allah da wata ibada wadda aka tarka bayan shekaru da wucewar manzo Allah sallam, to wannan mutumin bai zo da ma'anar ashhadu anna muhammadar rasulullah ba, kuma ya sanya wa annabi kishiya a cikin saƙon shi. Kai da zaka shiga musulunci cewa kai kana shaida ka ɗauki alƙawari babu wanda zaka karɓi saƙon addini da gare shi sai annabi Muhammadu. Amma yanzu muka same ka kana karɓa daga mutane da yawa, hadda masu mahalki, hadda masu tashi sama, hadda masu tahiya bisa ruwa kamar agwagi, hadda wane ne, duk kana karɓan sako daga gare su. Yo, kenan su ma duka 'yan aikin Allah ne. Ai kamata ya lokacin shigar ka musulunci, kamata ya daidai lokacin in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammad wa wane wa wane, su ma sai ka zano su, dukkan su ma 'yan aikin Allah ne. Amma ka ce Muhammadin Rasulullah saboda kai mugun mayaudari ne, kuma daga baya ka zo ka nuna ba shi kaɗai ba ne ɗan aiken na Allah, 'yan aiken suna da yawa. Ƙarya kake yi. Idan ka yi abin da ka ga dama, za ka ga sakamakon yin abin da mutum ya ga dama, kuma ba za ka cilasta Allah ya karɓi ibadan ka ba. Allah ya gama tsara addini.